العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بزفر. الحمد لله da wannan safiya ta Laraba 23 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 9 ga watan 12 na miladiya 2020. Cikin wannan babbar mu'jiza ta Annabi alaihi salatu wassalam da muke dubawa, muna cikin wannan sura, Suratul Ahzab, sura da ta tattaro girmame-girmame da baye-baye da Allah Tabaraka wa Ta'ala yi wa Annabi alaihi salatu wassalam. Za mu tashi kan aya ta 5, kuma muna maraba da dukkanin masu tarawa da mu a shafuka na isar da saƙon manzo Allah, musamman shafi na kan zawiyar Malami mai Diwani Tudun Wada, ko shafin Awwalu Diwani Diwani, da kuma waɗanda suke tarawa a shafi na YouTube, wanda in ka rubuta Aminu Mai Diwani ko sunan zawiya za ka ci karo da irin waɗannan karatuka da ake gabatarwa, ko kuma waɗanda suke samun karatuttukan na dandali na WhatsApp, waɗanda suke ba da gudunmawa wajen nashar wannan al'amura. Duka dai Allah ya tattara mu cikin lada ɗin alfarmar sai na Rasulullahi. To ita wannan sura za mu tashi kan aya ta 5. Har yanzu dai muna maganar wannan sahabi na Sayyidina Rasulullahi wanda ya cinye jaraba, wannan bawa na Sayyida Khadija wanda ta bar wa manzan Allah, kuma manzan Allah ya tashi sakamakon iyayensa sarakuna sun zo sun nemi fansa a gaban manzan Allah, saboda sun ce dan manya ne, dan sarakai ne. Amma a ƙarshe dai ce da tafi cikin sarauta a ƙarƙashin kafirci, to gare shi yana tare da manzan Allah. To wannan ta sa Annabi ya ji daɗin haka, ya ce ya tashi, ya saka masa da irin abin da ya yi. Kuma daga ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba shi auren ‘yar uwarsa, wato ‘yar ammarsa Safiya, ita ce Zainab bint Jahsh. Wato karatun na Zayyun Zayyun ne, Zaidu Zainabu kenan. Zaidu Zainabu, duk da Zayyun ne, kuma Zayyin ɗin ma mai sukuni da ya'un, Zaidu Zainabu. Kuma a ƙarshe dai hikimar Ubangiji ta kaddara tun azal Zainabu sai ta zama tana daga cikin ummahatul mu'minin, kuma hakan aka yi. Kullum abin da muke kira ga musulmi, lamarin manzan Allah fa ba fa da hankali ake auna shi ba wallahi. Duk wanda zaka sa shi a gaba, inda zai dinga auna maka lamarin manzan Allah da hankali, to zaka hallaka. Lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce maganar hankali sallallahu alaihi wasallama, sai dai imani. Domin daman shi a cikin imani lamarin manzan Allah yake. Allah ya ƙara mana imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Amin.
Saboda haka bayan auren Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya gaba ya yi shi a Alqur'ani da nassi, to ai munafukai da Yahudawa abinda suke cewa Annabi Muhammad ya aure matar ɗansa, Annabi Muhammad ya aure matar ɗansa. To shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Sam sam Annabi Muhammadu ba baban kowa ba ne daga cikin rijalikum. Wannan rijalikum din, na taɓa samun labari wani malami yana cewa ma ai wannan aya tana nuna cewa manzo Allah ba shi da 'ya'ya maza. Shi ya fahimta sa kenan tun daga nassi a zahiri. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, rijalu, kaga sai ki ganin ai manzo Allah ba shi da 'ya'ya maza. Ba haka abin yake ba, rijalu manyan sahabbai take nufi, kuma akan ma Zaidu ma ake nufi kawai. Amma ai manzo Allah shine Abul Qasim, kuma shine Abu Abdullahi, kuma shine Abu Ibrahima. Waɗannan 'ya'yan manzan Allah ne. Ana nufin daga sahabban nan da suke gaban manzan Allah manya gwaraza, to Annabi ba baban kowa bane ballantana Zaidu. To saboda haka sai Allah ya ce ud'uhum li aba'ihim. Yanzu daga yau In dai magana Zaidu ce, ku ce Zaidu bin Harisa kawai. Ud'uhum li abaihim. To kuma al'ibratu bi umumin lafazi la bi khusus sababi. Ita wannan aya duk da cewar akan Zaidu ta sauka, to ana son shi mutum a dinga kiransa da sunan mahaifinsa, kada a kira shi da sunan baban wani. Mutum a kira shi da sunan babansa shine aula. A kirawo Zaidu da sunan mahaifinsa, ud'uhum li abaihim. La taqulu Zaid ibn Muhammadin, kar ku ce Zaidu dan Muhammadu daga yau. Saboda haka mu daman alhamdulillah Zaidu bin Harisa muka samu, tunda a bayan baya muka zo, ba Zaidu dan Muhammadu ba. In sibuhu, ku danganta shi ila abihi, ga babansa, allazi waladahu, wanda shine ya haife shi. Wa huwa aqsatu inda Allah. Cewar a danganta Zaidu da mahaifinsa ko a danganta sunan kowane mutum da babansa shine mafi adalci a gurin Allah. Amma idan ka game da mutum baka san sunan babansa ba, yaya za a yi? Fa in lam ta'lamu aba'ahum, idan ba ku san iyayensu ba fa ikhwanukum fi din, to yan uwanku ne a addini. In bawanka a yanzu kai ma ka yi tabanni mana a lokacin da ake wannan, amma baka san sunan baban bawanka ba, to sai ka kira shi ya akhi, ya dan uwana, ya akhi, ya dan uwa, sai a kira shi ya zama dan uwa kenan. Wa mawalikum, ko ku kira shi maula, domin ita maula tana zuwa da ma'anoni da yawa. Maula fasarar ta farko sunan Allah ne, ita ce maula. Sannan maula tana zuwa a sunan kowane jagoranka, ka ce maulaya, kamar jagoranka zai iya zama maulaka. Bararren bawa ma ana kiransa maula. To shi ne ce wa mawalikum. To wannan mataki na ukun ne, ba na sunan Allah ba, ba na sunan wani jagoranka ba, a bararren bawanka ana kiransa maulaka. Shine wa mawalikum, ku kira wasu bararrun bayanku. Faƙala, tun da ayan nan ta sauka, Zaidu mai imani, tunda Allah ya ce ud'uhum li abaihim wa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fi ad-din wa mawalikum wa laysa alaykum junahun fima khata'tum bih walakin ma ta'ammadat qulubukum wa kana Allahu ghafurar rahima. Ita ce ayar ai, wanda ita ce za mu tattauna akan ta yau. Tun daga lokacin da Zaidu ya ji wannan nasi, tuntuni ya bi kullum abin da Zaidu yake cewa, ana Zaidu bin Harisa. Ne Zaidu dan Harisa. Mun fara a jiya karamcin Allah, an cire shi daga sunan ɗan annabi kuma an bar sunansa a cikin mu'jizar annabi. To haka Allah yake karamci ga duk wanda ya girmama sayyidina Rasulullahi. Allah ya ba mu girmama manzan Allah. A kabila haza, ya karɓi haka kai tsaye. Ba da haza ja Harisa. To bayan dogon lokaci kuma, kamar yadda muka faɗa a jiya, shi Harisa ɗin ba shi ya zo ya ce a ba shi damar fansar ɗansa ba, ɗansa ɗan sarakai ne, jinin sarakai manya. Zai da ya ce ƙyale sarauta, na ba annabi. Ba ka ake yi ba. Da ƙarshe kuma sai ga Harisa ɗin shi ma ya zo wa salama, sai musulunta. Kaga alhamdulillah, shi ma Harisa ɗin baban Zaidu sai ya zo ya musulunta. Shikenan fasara min ashabir rasuli sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Shehu Ibrahim ya kawo a cikin wannan littafi. Mai sauraron mu, wannan littafi fa da muke dubawa tafsiri ne na Shehu Ibrahim fi Riyadu Tafsiri, kuma sifili na 5 ne. In kana da shi ka iya duba shafi na 29. Shine fasara min ashabi rasuli sallallahu alaihi wasallama, ya kasance daga cikin sahabban manzon Allah. Shine Shehu Ibrahim zai kama wani tarihi, ya ce akwai wasu manya-manyan gidaje guda biyu a cikin gidajen sahabban manzan Allah, wanda gidajen sahabban suna da tarihi, sun samu alkhairai da yawa wannan gidaje. Kulluhuma tawalada arba'ata rijalin, waɗannan gidajen sun haifar da mazajen sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama har sun fi huɗu. Kulluhum sahabiyun, dukkan sahabbai. Harisatu, shi Harisatu kaga baban Zaidu kenan, kaga baban Zaidu sahabi ne. Zaidu fa sahabi ne. Shine Harisatu walada Zaidan, Harisatu ya haifi Zaidu. Zaidu walada Usama, shi kuma Zaidu ya haifi Usamatu. Usamatu walada Muhammad bin Usama. Tun a rayuwar manzo Allah shi kansa Usamatin sai da ya haifi Mai suna Muhammad dan Usama, har mutum huɗu aka samu.
Na'am.
Ga Muhammad dan Usama, ga Usama bin Zaid, ga Zaid bin Harisa, ga kuma Harisa. Sai da aka samu sinfin sahabbai har hawa huɗu.
Na'am.
Wato da ɗa, da uba, da jika, da ɗan jika, da ɗan jika, duk sai da aka samu a gidan shi Harisa. To wannan ɗaya gida kenan a tarihin wato sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace kullul arba'ati sahibul li rasulillah sallallahu alaihi wasallama, duk ɗaya daga cikin hudun nan sai da ya zama sahabin annabi. Kazalika Abu Quhafa, haka aka yi a gidan sayyidina Abubakar. Abu Quhafa mahaifin sayyidina Abubakar sai da ya zama sahabi, shine Usmanu, wato sunansa Usmanu, shi Abu Quhafa ɗin. Mahaifin sayyidina Abubakar sunansa Usmanu.
Na'am.
To bayan musulunta sayyidina Abubakar, sai shi ma babansa ya musulunta. Kaga ga Abu Quhafa, ga ɗansa Abubakarin, shine walada Ababakarin, kaga biyu kenan. Abubakarin walada Abdurrahman.
Na'am.
Shi kuma sayyidina Abubakar ya haifi Abdurrahman dan Abubakar. Abdurrahman walada Muhammad bin Abdurrahman.
Na'am.
Sai ga shi kuma Abdurrahman ya haifi mai suna Muhammad dan Abdurrahman. Ashe kenan dan sayyidina Abubakar shi Abdurrahman sunan manzan Allah ya mayar a ɗansa. An gane ai?
Na'am.
Shi ma Usamatu ɗan Zaidu da ya haihu sai ya mai da sunan manzan Allah dan neman albarka.
Na'am.
To kaji abin da manya suke zakulo mana, Allah ya saka shi baran da alheri.
Amin.
Yace kullum sabiyun fa in lam ta'lamu abahum fa ikhwanukum fi din wa mawalikum, kamar yadda nasi ya gabata. Idan ba ku san sunan iyayensu ba, to ƴan uwanku ne a addini kuma bararrun bayinku. Amma idan an samu subutar baki, da ka san akwai abin da ɗan adam ya saba, ya saba da furtawa, ya saba ko da an sa doka kuma sai a yi subutar baki a cikin kuskure. To Allah tabaraka wa ta'ala ce idan subutar baki ya kai, walaysa alaikum junahun fima qatatum bi, a yanzu ba ku da zunubi cikin abin da kuka yi subutar baki, cikin subutar baki ba ku da laifi. Shine kanu ta'awwadu ay yaqulu Zaid ibn Muhammadin, sun saba ko da yaushe sun kai Zaid ibn Muhammad, musamman ma ya danganci wannan babban suna.
Na'am.
Ai kaga baki zai saba.
Gaskiya ne.
Saboda haka sun saba, hatta rubbama jara ala lisani ahadin, so da yawa ma sai hakan ta gudana a harshen ɗaya daga cikin sahabbai ba da nahi, bayan kwada an hana, sai dai kawai ya buce ce ab ashe an hana, to baka da laifi in ka yi haka a lokacin.
Na'am.
Yace hadha laysa fihi junahun, wannan ba laifi cikin haka, walakin ma ta'ammadat qulubukum, sai dai abin da zukatanku suka yi da gangan da sani, bayan ka san an hana kuma kana sani kai jara'a ka faɗa, to wannan laifi ne. Shine walakin ma ta'ammada, walakin man ta'ammada, sai dai wanda ya faɗa da gangan, an ya kula ya ce Zaid ibn Muhammadin, ya ce Zaid ibn Muhammadin da gangan, ba da haza, bayan wannan hani, fa haza manhiyun anhu, to wannan abin hani ne. Wa kana Allah, Allah ya tabbata ghafuran, mai gafara ne shi Allah, lima kana min qulubikum qabla an-nahy, ga abin da ya kasance min qaulikum qabla an-nahy, abin da ya kasance na daga faɗin kuɗin nan, min qaulikum, faɗin nan naku na kuskure, akwai kuma abin da kuka faɗa qabla an-nahy, kafin hanawa. Rahiman, Allah mai jin kai ne bikum gare ku fi zalika cikin haka. To wannan ita ce aya ta 5 wacce take magana akan shi Zaidu dan Harisa. To aya ta 6 kuma za ta tashi akan girman Sayyidul Wujud din da kuma za a gaya ma annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim.
Sallallahu. Na'am.
Annabi shine mafi cancanta ga muminai, wato ta ɓangare biyu kenan. Shi manzan Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
ya fi son ka fiye da yadda kake son kanka kai, saboda ya kama abin da ceto ne gare ka baka san ceto ba ne. Yana son ka kullum tunanin rahama yake gare ka fiye da kai baka san me rahama gare ka ba, shi ya santa. Kaga ya fi ka san kanka. To idan ko ba haka ba ne, idan ma baka iya kyauta ba, Ka baiwa mai baka. Eh, tunda annabi ya fi ka san kanka, domin ya fi ka sanin abin da zai zama ceto da rahama zuwa gare ka, to ka saka masa. Kai ma sai ka so shi fiye da kanka, kai kuma sai ka so shi fiye da kanka, domin shi annabi ya fi ka san kanka, domin shi ya kama la ilaha illallah, shi ya kama Muhammadu Rasulullah, shi ya gane ma wuta, yake nuna ma hanyar da zaka guje ta, ka kai baka santa ba. Shi ya gano ma aljanna, ya zaburar da kai a cikin abin da zaka neme ta, ka kai baka santa ba. To ashe ya fi ka san kanka. To kai ma ka fi san kanka, ka so shi fiye da kanka. Shine abin da ake nema, inda za a tashi kenan. Za mu takaita ana saboda sakamakon lokaci. Abubuwan da muke isarwa, musamman waɗanda suke ta saƙo na godiya, muna ta matuƙar godiya. Kuma wala ko da mutum bai yi magana godiya ba, saboda abubuwa ne da yawa, babu yadda za a ce kowa in ya ji sai ya gode. Amma dai masu yin addu'o'in nan kullum muna godiya gare su ma, Allah ya saka musu alheri. Ko ba komai, iyaka wannan addu'ar da kuke mana ta isa mu dinga samun karsashin wannan zama, domin addu'ar da bakin da ba naka ba karɓaɓɓiya ce. Wallahi muna samun addu'o'i yan uwa yan zawiya, addu'o'i kala kala. Kai malam wani kai ne shaida, addu'o'i kala kala ta muriyoyi. Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya ƙara hazaka, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara kusaci ga manzo Allah. Kullun zaka ji suna ta muriyoyi, kuma waɗanda baka san ko su waye ba, amma ƴan uwa ne. Allah ya saka kowa da alheri. Kuma wallahi muna ganin amfanin addu'o'inku, kuma Allah ya sa ku a ciki.
Amin.
Hatta ma waɗanda ba sa yin, ko a zuci mutum ya riya ya ji daɗi yana ciki shi ma. Eh, Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Sannan dajiyar mu dai tabbas lamarin manzon Allah ya wuce hankali. Kuma kamar yadda muka yi magana jiya, idan an zo zamanin da za a dinga ɗebo littattafan hadisai ana ta korewa, ana ƙaryata wancan, a ƙaryata wancan. Mu yanzu ai babbar manufanmu hanyar da magabatanmu suka bi suka gama lafiya, irin ta muke kai.
Kwarai da gaske.
Hanyar da magabatan nan, yanzu idan ka ɗauki magabata ko na nan kurkusa, ko na nan kurkusa a nan iya jihar Kano, ka ɗauki irin su Shehu Tijjani, su Shehu Malam Atiku, su Shehu Malam Sani Kafanga, su Shehu Mai Hula, kai hatta Shehu Muhammadu Nasiru Kabara, abubuwan da aka tafi lafiya. To amma yanzu ana ta zazzakulo abubuwan da ana cewa duk irin su Shehu Malam Nasiru Kabara, su irin su waɗannan shanai da muka lissafo, duk ma abin da suka karanta a cikin Bukhari, Muslimu, Abu Dawuda, Tirmizi, Nasa'i, duk ana zaƙulo irin waɗannan abubuwa ɗaya bayan ɗaya na ciya duk ƙarya ne. To mu dai Allah ya sa mu gama lafiya kamar yadda waɗannan magabata suka gama lafiya.
Amin.
Wannan ita ce magana ta gaskiya, domin daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Waɗannan bayan Allah dattijan shi ne san ba gama lafiya.
Kwarai da gaske.
Amma yanzu an zo lokacin da a yau za a zo a samu wanda zai zo yau ya rayu, kuma ba ga ƙarshen ba fa, ba fa ga ƙarshen ba fa. Ai maganin da aka kama aka ce wannan ya sha ya warke, wannan ya sha ya warke, wannan ya sha ya warke. To amma yanzu ga wani magani da aka hada a can gidan, so ake a fara da kai. Kai ba zan yadda ba a fara da ni, wallahi ba zan yadda a fara da ni. Zan sake maimaita wannan misali. Magani ne aka kawo na ciwon ciki ne da an sha ake warkewa, ko ta rashin lafiya. Wane ya sha ya warke, wane ya sha ya warke, kamar mutum 1000, ai ya fi 1000.
Na'am.
Duk sun sha sun warke, sun gama da duniya lafiya. Sai wani ya je ya kero ko ruwan batir ya haɗa, eh, ko biya biya ce aka haɗa, ko shinkafa ɓera ce a ciki, wallahu alamu. To waɗannan bama bama da ake haɗa a cikin matasa sun fi shinkafa ɓera illa, sun fi madarar fiya fiya illa, ko ba gane ba? Sai aka ce yanzu bara a fara ta ku. Yanzu shi matashi ya sani, bai san daga wanda ya fara jin irin wannan karatun na zazzaga na kakkaryace irin waɗannan hadisai ba. Wannan hadisin bai daidai ba a fidda shi, wannan bai daidai ba a fidda shi, wannan bai daidai ba a fidda shi. Baka san daga wanda ka fara jin irin wannan ba.
Gaskiya.
To mu waɗanda suka karanta hadisan waɗannan suka yi imani sai gama lafiya, tafarkin su muke bi.
Na'am.
Na ba ta fahimci wannan.
Na'am.
Wannan sako ne dan matashi ya tsaya ya nutsu. Wanda kake ganin zai iya kakkaryata ma irin waɗannan hadisai, shi ka fara sani.
Kwarai da gaske.
A tarihinka, a tarihin malamanka shi ka fara sani. Kuma Allah ya sa yadda waɗannan magabata sai gama lafiya, muna kan tafarkin su.
Na'am.
Kuma wannan tafarki nasu ba juya baya a kai. Yawwa, Saboda yanzu idan hankali zai yi ai, in dai hankali zai aiki ga manzo Allah, to auren nan da Allah ya daura a sama sai ka karyata shi, in dai hankali ne zai aiki.
Gaskiya ne.
Haka kana karyata alqur'ani an kafarta.
Gaskiya ne.
A ce bararren bawanka, a cire magana dan ma.
Na'am.
Kuma dan ai akwai karyatawa qur'ani ko?
Na'am.
Ya soki qur'ani ya soki. To haka ce bararren bawanka wanda ka riƙe shi, kai ka nema masa auren, kuma duk sanda ya zo ya kama karar wannan matar. Jiya wani bawan Allah daga Azare yake, Shehu Azare yake, Shehu Inyas Azare, ya yi godiya akan wannan. Ya ce wannan magana fa alaga ta malam.
Ƙwarai da gaske.
Ka ji shi ai?
Na ji shi ya Shehu.
Ya ce wannan magana ta Zaidu da Zainabu, wallahi wani kofi aka ɗauko aka nuna mana kawai saboda auna imanin mu halitta.
Wallahi. Wallahi.
Haka ya faɗa a cikin wasu maganganu, ya kusan minti 5 yana wannan maganganun. Kuma wasu sun biyo bayansa su ma suna ta masa ta'aliki, suna ta karizi akan magana da yi. Ko yanzu aka ce mutum yana riƙe da yaron kantinsa, eh, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am.
Ko ɗan ƙanansa ne, ɗan ƙanansa, ai kaga aure ya halatta.
Na'am.
A ce mutum yana riƙe da ɗan ƙanansa a rumfar kasuwa, a gida ya masa gida ya masa komai, kuma ya aura masa wata mace.
Na'am.
Da ya aura masa wata mace kuma auren ya ƙi daɗi, yaron nan sai ya sake matar, sai wannan ƙanan babansa uwa ɗaya uba ɗaya, bayan an ta gama ida ya je ya aure ta. To ko a yau sai an zage shi.
Ƙwarai.
Kaga dai hakan bai haramta ba ko?
Sai ma kuwa.
To shi kuwa Zaidu sha ake masa Ibnu Muhammadin, shi ya riƙe shi, shi ya yanta shi, shi ya nema masa wannan aure. Kuma duk sanda ya kawo ƙarar Zainabu sai ya ce amsik alaika zaujaka wata illa, za mu zo gurin ai.
Na'am.
Amsik alaika zaujaka wata illa, riƙe matarka ka ji tsoron Allah. Kaga yanzu wanda bai fahimci manzon Allah ba, shi annabi ba wai mata ne a gabansa ba, ba duniya ce a gaban manzon Allah ba.
Na'am. Kaɗan.
Shi sama matayen nasa duk zaurawa ne, saboda rahmatan ne shi, waje Allah bainakum mawaddatan wa rahama.
Sallallahu alaihi.
Saboda shi rahama ne, ba mawaddar ce ba ma. Amma daga ƙarshe bayan auren Zaidu ya ƙare, turawa ya yi wa Zainab magana, eh.
Na'am.
Kawai kafin je shawara ya shiga ɗakin ya zauna. Yanzu dan Allah in a hankali za a gaya ma wannan, in hadisi ne ba sai an karyata ma wannan ayar ba.
Gudu ma.
Gaskiya.
Na tabbatar wannan kaulin in hadisi ne, wallahi masu wannan kanikancin bogen sai sun kori ayan nan.
Wallahi. Wallahi.
To ba dama.
To ya za ya kore ta? Falan ma qada Zaidun min hawa taran zawwajanaka likai la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadu minhunna wa tara. Ba ka Allah faɗa ba?
Na'am.
To wannan fa shine manufar karatun mu. Ba mu da buƙatar mu shagalta wajen ko raddi ga wani ko shi yasa a nan ba mu cika kama sunan wani wani ba. A zunzurutun abin mu muke tattaunawa akai. Kurin annabi mai tafi ɗakin ta bai je zauna. Ta yi shawara ba ta shawara ba, ai an daura min aure da ke a ina a sama.
Shikenan.
Ita ma fa ta cinye jarabawa.
Gaskiya.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, Zainabu ta cinye jarabawa ita ma.
Ƙwarai, wallahi.
Da Zaidu da Zainabu sun cinye jarabawa. Ya zauna a ɗakin. Yaya Allah ya gama. Kaga ta ce ina Allah?
Ina.
Da suwa aka yi to ba kowa, Zainabu kuma ta yadda. Wallahi matashi inda hankali za a auna ma wannan sai ka faɗi. Abin da ya rage al'amarin manzo Allah imani. Kakka ji an faɗa abu kaza kaman a hankali a ce ai annabi bai dace a gaya masa haka ba. A'a a'a, to Allah gafarta malam, da sai hankalinka ya dace za a faɗa? A ba sai hankalinka ya dace ba, ba sai hankalinka ya dace ba. Saboda haka malaman hadisai Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Mu ba mu da madogara an ba alqur'ani da hadisi ba.
Na'am.
Kuma shi yasa bayan tafsirin da muke yi na duk Alhamis, gobe ai ba wannan tafsirin za a yi ba.
Na'am.
Gobe na asalin jan baki za a yi ko?
Eh.
To irin waɗannan surori, wannan surori ire-iren su mun dinga ɗauko su daban. Kowace aya mu kalle ta, in ya cancanta ya aya biyu a rana a yi, ko uku a rana a yi, in ma ɗaya za a yi, in ma rabin aya za a yi, sai a yi. Manufan mu mu da sallama wa manzan Allah.
Sallallahu alaihi.
Abin da yake kuma mun ci karo da abin da yake na kuskure ne, muna nan cikin Qur'ani za mu kafa hujja, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Ai magabata da suka tafi akan waccan koyarwar, waccan aya rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, ko da kusa kure suka bi su a zuciyarsu ai gaskata annabi, ko ba haka ba?
Na'am.
Za su samu rahama. Tunda manzo Allah faɗa hadisi, inna Allah tajawaza li an ummati al-khata wa nisyana wa masukuri alayhi. Manufan mu gaskata manzan Allah, manufan mu bin manzan Allah. Wannan shine a taƙaice yan uwa masu ba mu shawara ko neman shawara Ko wata tambaya cikin abin da suka ji, muna maraba da su a duk inda suke, saboda mu ba malamai ba ne, wani abu ne wanda muke yin sa taɓa kalashi ko jagwalgwalawa a cikin jagwalgwalawa, amma Allah ya datar da mu daidai.
Amin.
Shehu Tijan dan Usmani ya ce la nadda ilma wal intisaba wa inna ma naltamisu sawaba. Wannan baitin Shehu ma Tijani yan mota ne. Yace mu ba ma da'awar ilimi ko mu ƴaƴan wasu ne, bari dai daidai muke nema. To kuma sun gamu da daidan, mu ma Allah ya ba mu akan daidai.
Amin.
Dan alfarmar sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lambar waya 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق
ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره
ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام
على المرسلين والحمد لله رب العالمين.